Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin halin da ake ciki akan yin kwamushe da 'yan bindiga suka yi na sarkin Gobir, da kuma bidiyon da suka wallafa akan cewa tabbas za su kashe su matuƙar idan ba a biya musu bukatun nasu ba. Za dai ku ji irin yadda jama'ar gari da kuma wasu da kuma wani hakimi aka haɗu aka je aka samu shugaban na 'yan bindiga, wato Halilu Sububu, a nan cikin daji aka tattauna da shi. Kuma kazalika ya gindo wasu sharuɗa akan cewa matuƙar ana buƙatar su saki sarkin Gobir, da fa dole sai an bar mutane da dama su gudanar da ayyuka a jihar Sokoto, kuma kazalika sai an sako musu 'yan uwansu Fulani da aka kama. Yasa dai ma sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda aka tattauna da 'yan bindigan da suka yi awon gaba da sarkin na Gobir, shugaban nasu, yadda mutanen gari suka je suka samu shugaban na 'yan bindigan. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Bari dai mu fara sako muku irin yadda aka tattauna da sarkin 'yan bindigan waɗanda suka yi awon gaba da sarkin na Gobir, kuma ku ji irin sharɗan da 'yan bindigan suka bayar kafin sako sarkin.
Assalamu alaikum warahmatullah. Dangance daga magana sarki Oga Abdullahi, an samu zuwa can Dabat tare da shi uban wani hakimi na Galadi, shi ya jagorantar mutane suka je can wurin shi shugaban Habibu Sabubu ɗin nan. To an zo an isko Habibu shi Sabubu ɗin, an yi magana da shi na game da sarkin Gobir, sai ya ce to zai ba da shar'i guda biyu in ana son ya saki sarkin Gobir. Sarki na wuri ne, amma sai an tabbatar da cewa Sabon Birni da Isa a bar Fulani su ɗora kiwo suna cin kasuwa. Sannan na biyu kuma sai an sako masu 'yan uwansu hilaninsu guda biyu da aka kama za su je aikin hajji nan Sokoto, suna nan tsare ga jami'an gwamnatin jihar Sokoto, da haka sai an sake su sannan su saki sarki. Bisa ga wannan an ka dawo yanzu.
Masu sauraro, wannan dai kamar yadda kuka saurara, wasu kenan daga ciki masoya ga sarki da kuma iyalan sarki, yayin da suka haɗa kai suka je suka samu kasuwar gumin shugaban ɗan bindigan wato Halilu, domin akan hanyoyin da ya dace a bi domin ganin an kuɓutar da sarkin Gobir daga hannunsu. Kuma kazalika kun dai ji irin bayanan da suka ce shugaban 'yan bindigan ya yi musu, wanda kuma abin yake ƙara ɗore wasu al'umma kai akan cewa ashe dama an san ma inda 'yan bindigan suke, amma kuma an gagara zuwa a jiya kuɓutar da sarki. Yanzu dai ga sharaɗin da 'yan bindigan suka faɗa suna buƙatar a yi musu. Yanzu dai an zuba ido a gani, shin gwamnati za ta amince ne a biya wa 'yan bindigan abubuwan da suka bayyana kan cewa suna buƙatar a yi musu da kuma 'yan gari, ko kuma a'a za a san hanyoyin da ya dace a bi ne domin dai a karɓo sarkin Gobir, domin fa tabbas sarki fa yana cikin mawuyacin hali kamar yadda muka sako muku a cikin bidiyo. Kuma kazalika kamar yadda kuke ganin hoton sarkin gashi nan a cikin wannan, ga hoton sarkin kuna gani, ga kuma lokacin da yake sarki, ga kuma lokacin da yake hannun maharan. Kamar da bidiyon da muka sako muku a ƙarƙashin wannan bidiyo, irin yadda 'yan bindigan suka sako bidiyon sarkin Gobir inda yake neman ɗaukin gwamnati, wato Alhaji Isa Muhammad sarkin Gobir, inda da yake neman ɗaukin gwamnati da suka masa taimako. Kun da je irin furucin da iyalan nasa suka yi akan cewa tun farko gwamnatin jihar Sokoto ita ce ta bayyana akan cewa da su dakata da yunkurin yi wa 'yan bindiga maganar kuɗi, su za su san halin da za su yi domin ganin sun karɓo sarkin na Gobir. Sai da kuma daga bisani gwamnatin ta bayyana kan cewa bata ma san ana yi ba, kamar yadda kuka ji daga bakin iyalan sarkin Gobir ɗin. Tabbas dai sarkin Gobir ɗin da yana cikin wani mawuyacin hali, yayin da dai a halin da ake ciki dai yanzu yake neman ɗaukin gwamnati. Su kuma dai 'yan bindigan sun bayyana kan cewa tabbas matuƙar idan aka sake ba haɗo kuɗaɗen nan ba daga Laraba zuwa ranar Juma'a, to fa tabbas sarkin Gobir zai iya fuskantar, zai iya shiga cikin wani mawuyacin hali. Halin da ake ciki dai yanzu dai bidiyon ya karaɗe kafafen sada zumunta. Sai dai kuma har yanzu dai gwamnatin jihar ta Sokoto bata fito ta bayyana wani matsaya akan sarkin Gobir ɗin ba. Kamar yadda sarkin Gobir ɗin ya ce yana sanar da 'yan uwa masu fatan alkhairi da abokai da shugabanni cewa Laraba ita ce ranar ƙarshe da 'yan bindigan suka bayar, don haka idan sun so su taimaka, idan kuma ba su taimaka ba to fa tabbas rai zai halinsa. Domin fa tabbas 'yan bindigan sun bayyana kan cewa tabbas matuƙar idan ba ƙoƙari an kai musu kuɗi an cimma matsaya ba, to fa tabbas sarkin Gobir zai iya shiga cikin wani mawuyacin hali da dai shi da ɗan nasa waɗanda suke tsare a hannun 'yan bindiga. Sai dai har kawo yanzu dai gwamnatin jihar ta Sokoto bata fito ta yi wasu maganganu ba akan maganar kuɓutar da sarkin Gobir, amma fa tabbas sarkin Gobir dai yana cikin mawuyacin hali a hannun 'yan bindiga.
Sai dai kuma gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana kan cewa tabbas ta lalubo hanyar kawo ƙarshen 'yan bindiga a jihar ta Sokoto baki ɗaya. Gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauki matakin kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Tureta da ke jihar ta Sokoto. Gwamnatin ta amince da gina titin hanyar Tureta gidan kare domin samun damar zuwa inda 'yan bindiga ke ɓoyewa. Gwamnan jihar Ahmad Aliyu ne ya bayyana hakan yayin ziyarar da ya kai ƙaramar hukumar Tureta a ranar Litinin, cewar rahoton gidan jaridar Punch. Gwamnan ya je ƙaramar hukumar ne a wani rangadi da yake na ƙananan hukumomi 23 da ke jihar Sokoto. A ce gwamnan Sokoto na son kawo ƙarshen 'yan bindiga, a cewarsa ya ce idan aka kammala hanyar da za ta sanya jami'an tsaro su samu sauƙin shiga dazuzzukan da ke zama maɓoyar 'yan bindiga a yankin. A matsayinmu na gwamnati mun himmantu wajen samar da duk abin da ya dace domin tabbatar da cewa ƙauyukanmu sun zauna lafiya tare da tsira daga duk wani ƙalubale na tsaro. Ina ba ku tabbacin cewa za mu kashe duk abin da muka mallaka domin tabbatar da tsaron rayuka da kuma dukiyoyin al'ummarmu a cikin jihar tamu ta Sokoto da kuma ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Mun damu matuƙa da munanan ayyukan da 'yan bindiga ke a jihar mu, kuma muna ƙara ɗaukar matakan kawo ƙarshen wannan matsala insha Allahu. Kamar dai irin furcin dai da gwamnan yayi kenan. Gwamnan Ahmad Aliyu ya kuma yi kiran da a ci gaba da yi wa gwamnati addu'a da nuna mata goyon baya domin cimma ƙudurinta da ta sanya a gaba. Tabbas dai lamarin 'yan bindiga dai har yanzu dai abin na ci gaba da ƙara cewa al'umma tuwa ƙwarya, inda dai 'yan bindiga dai har yanzu dai suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Inda dai a jihar ta Katsina a nan ma dai kuma jami'an tsaro ba su tsira ba, inda dai 'yan bindiga suka fare wa jami'an tsaro ɗauki ɗaya suka sauya salon kai musu farmaki. 'Yan ta'adda sun kuma yi awon gaba da iyalan marigayi mai suna Aliyu Yahaya, mazaunin magamar Jibiya da ke ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar ta Katsina a ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Vanguard ta tattaro cewa baya ga iyalan marigayi Aliyu, 'yan ta'addan sun yi garkuwa da makwabtansa guda uku a ranar Talata 13 Agustan shekara ta 2023. Salisu Yahaya kanin marigayin ya ce duk da yayansa ya yi ƙoƙarin turjewa, amma sun fi ƙarfinsa sannan suka kashe shi tare da ƙona shi a cikin ɗakinsa. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da harin miyagun da ya sanadiyar rasuwar mafarauci a jihar Aliyu Yahaya mai shekaru 31 a gidansa. ASP Abubakar Sadiq shine jami'in hulɗa da jama'a na jihar Katsina, ya kuma tabbatar da cewa yanzu haka sun shiga farautar miyagun da zumar ceto waɗanda aka sace. Sai dai kuma jama'ar garin sun fusata da yadda babu jami'an tsaro a yankin, inda suka nemi 'yan sanda su riƙa ceto waɗanda aka sace domin sauƙaƙa wa iyalansu raɗaɗi. Tabbas dai har yanzu dai 'yan bindiga dai suna ci gaba ne da ƙara cin karnukansu babu babbaka a wasu gurare da dama, da kuma ci gaba da ƙara kai munanan farmake-farmake da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Haka zalika dai ma a nan dai jihar Plateau, inda 'yan bindiga sun sace jami'in ɗan sanda ne a wajen ƙauyen Kamfani da ke gundumar Bashar a ƙaramar hukumar Wase ta jihar ta Plateau. Jaridar Daily Trust ta tattaro cewa an ga gawar jami'in tsaron ne a cikin daji a ranar Lahadi 18 ga watan Agustan shekara ta 2023. 'Yan bindigan sun sace jami'in ɗan sandan ne lokacin da yake tafiya tare da wani soja bayan sun yi musu kwanton ɓauna kusa da ƙauyen Kamfani, yayin da sojan ya samu tsira, jami'in ɗan sanda ya faɗa hannun 'yan bindigan. 'Yan bindiga dai har yanzu dai suna ci gaba ne da ƙara ɗauki ba daɗi da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Inda dai haka zalika dai kuma 'yan bindiga sun ƙara kai wani mummunar farmaki a kwalejin kiwon lafiya. Wasu mahara ɗauke da makamai sun yi garkuwa da ɗalibai biyar na kwalejin fasahar kiwon lafiya ta jihar Enugu da ke ƙaramar hukumar Oji. An tattaro cewa lamarin ya faru ne a lokacin da ɗaliban ke barin harabar makarantar. Gidan jarida ta rawaito cewa an ga wani mutum cikin jini a wani faifan bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta a ranar Asabar, jim kaɗan bayan harin da aka kai. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Enugu DSP Daniel Ndukwe ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Lamarin 'yan bindiga dai gaba ɗaya dai a sassan ƙasar ta Najeriya kusan kowane ɓangare dai suna ci gaba ne da fama da matsalar 'yan bindiga da kuma fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, inda dai a wasu yankuna da dama 'yan bindiga so koma tamkar su ne dai sarakunan gargajiya, kuma kazalika suka zama tamkar su ne gwamnati, sannan kuma suka zama tamkar su ne masu faɗa aji, musamman ma ga manoma. Duk waɗanda suke buƙatar su ci gaba da noma amfanin gonakinsu dole fa sai sun ba da maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji, wanda hakan shine dai zai sa 'yan bindiga su ɗaga ƙafa su bar manoma su je su nome Amfanin gonaki da suka shuka a cikin gonakinsu, wanda har yanzu dai lamarin 'yan bindiga, duk da gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya dai bayyana kan cewa yana iya bakin ƙoƙarinsa domin shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro da ya jima yana addabar ƙasar. Sai dai kuma mutane fa gani suke kawai kamar har yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Najeriya ba ta so ta kawo ƙarshen ta'addancin da ke ci gaba da addabar ƙasar ba ne, domin idan ta yi niyya gaba ɗaya 'yan ta'addan ai an san inda suke, amma me yasa ba za a je a kashe su ba? Kuma kazalika me yasa ba za a ɗaukan matakan da suka dace akan 'yan bindiga da suke kashe mutane ba, tunda zaka ji 'yan bindiga suna waya da iyalan waɗanda suka kwamshe ana ciniki domin a kai kuɗin fansa kafin a sako muku ɗan uwa? Sai ka rasa to me yasa idan ana wayan bara iya yin tracing ko kuma a yi tracking a gano ba. Tabbas dai lamarin ta'addancin a ƙasar ta Najeriya yana ci gaba da ƙara cewa dubbannin wasu al'umma tuwa.